Tashe bai halatta ba saboda ababen ƙyama da yawa da ke ciki. Tashi haramun ne, ya zama wajibi mu daina kuma mu hana 'ya'yanmu da ƙannenmu da abokanmu, mu koya musu yin aiki da ƙwazo da ƙoƙari na ibada a cikin wannan watan. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ashhadu an la ilaha illallah, amma ba'd. Wannan al'ada da kuke gani kuma kun santa kamin yanzu, wadda ita ake ce ma tashe, al'ada ce wadda yaran wani yanki na Afirka suke yi a cikin darairai na Ramadan, musamman tsakiya daga Ramadan, wadda suna neman roƙon kuɗi ko kuma abinci. Ta ƙumshi raye-raye da kiɗe-kiɗe da wani lamurra. Wannan al'adar ita ce wadda nake so yanzu in bayyana hukuncinta, wanda duk wanda ya yi dubi a cikin ɓangarori na wannan al'adar shina gano abun da ke cikinta na ababen da ke abin ƙyama, lalan ayyuka, wanda musulmi bai shakku kasancewar wayannan ababen da ke ciki haramun ne. Daga cikin ababen da ke ciki, misali kamar roƙon mutane ko kiɗe-kiɗen ganguna da raye-raye da kaga yara maza suna kwaikwayon mata ko mata na kwaikwayon maza ko kuma mutum na kwaikwayon dabbobi, da wanda a cikin wannan al'ada da kama izgili ga mutane da zagin mutane, ko idan ya roƙi ya roƙa bai samu ba ya dawo yana izgili ga mutane, ko cuɗanyuwar matasa maza da mata, ana kuma takura wa musulmi a yayin ibadunsu ko lokutan sallah ko lokutan karatuka ko wasu lokuta na ibada. Ana ratsa gidajen mutane, wani lokacin ma ba da izini ba, kai wani lokacin ba da sallama ba, kuma a bayan isha'i duka wannan ake shiga gidajen mutane. Akwai 'yan sace-sace da ƙwatar kayan mutane. Duk ababen nan da muka ji nan, ko da a ce ma babu su daga ciki, to ko shakku babu wannan al'adar ai mun san ana yin ta ne a tsakiyar watan alkhairi, watan albarka. Kun ga kenan tana shagartar da yaran musulmi daga ɗa'a da bautar Allah da kuma ribantar wannan lokacin na alkhairi a lokacin da ya dace a ce matasanmu sun shagalta da kwaɗayin samun alkhairai na wannan lokacin ta hanyar yin ibadodi, salloli, to sai ka ga an shagaltar da su da wannan raye-rayen da bige-bigen ganguna. A nan ne muke yanke hukuncin cewa wannan al'ada al'ada ce ta shaiɗan, al'ada ce mummuna, ba al'ada ba ce ta gari. Ana cewa a rabu ba a so a zanki yin bara, a rabu da bara ko kuma amma ba a kange hanyoyin hana baran ba. Dan saboda ire-iren waɗanga al'adun duk ana koyon roƙo a ciki. Idan mutum ko yaro baban shi da hali zai hito da dare na roƙon mutane. Kun ga duk lokacin da baban shi bai da halin, kenan ya riga ya iya bara. Kamar irin al'adu na barka da sallah da sauransu. Ya kamata a ce wannan al'adun mun daina su. Tashe bai halatta ba saboda ababen ƙyama da yawa da ke ciki. Tashi haramun ne, ya zama wajibi mu daina kuma mu hana 'ya'yanmu da ƙannenmu da abokanmu, mu koya musu yin aiki da ƙwazo da ƙoƙari na ibada a cikin wannan watan. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu. Wassalamu alaikum.